أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin al-mu'allaqatu saba. A muna nan a cikin mu'allaka ta Imru'ul Qaisi, a inda mun tike a inda a malin ya kawo mana inda Imru'ul Qaisi ya je gidan su budurwarsa da daddare, ya ratsa ya keta tsakanin masu gadi ba tare da sun sani ba, ya saɗaɗa ya je har inda ɗakin budurwarsa take, a inda ya same ta tana tsaye jikin labule, alhalin ta cire kayan jikinta daga ita sai iya kayan bacci. Lokacin da ya zo ta ce: yaminallahi malaka hilatun wa ma in ara anka alghawayata tanjali. To nan maka kwana. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi daga inda ya ce: kharajtu biha amshi tajurru wara'ana ala atharaina zaila mirdin murahhali. A yake cewa falamma ajazna, wato a kharajtu biha, sai na fito da ita, ma'ana bayan ya je inda take sai da ya sato ta daga gidansu ya fito da ita, shine ma'anar kharajtu biha. Ba'un din an zo da ita domin ta'addi, saboda asali fi'ili lazim idan ana so a yi ta'addinsa sai a sanya masa ba'un. Misali, zahaba fi'ili ne lazim, in zaka ce ya tafi da shi sai ka ce azhabahu, ya tafiyar da shi. Kuma kana so kai ta'addi ba da alhamza ba sai ka sa ba'un, sai ka ce zahaba bihi, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki: zahaba Allahu bi nurihim, ay azhaba Allahu nurahum. Dan ma ya ce kharajtu biha ay akhrajtuha, sai na fito da ita daga cikin gidansu a wannan dare. Amshi, ina tafiya a gaba, ita kuma tana biye da ni, tajurru, alhalin tana ja, wara'ana, a bayanmu, ala atharaina, akan sawayenmu, zaila mirtin, jelar mayafinta, jelar zaninta, murahalin, wanda aka yi wa zane-zane. Ma'ana yana nufin cewa ya sato ta ya fito da ita, amma kuma tana biye da shi ta yadda take jan tufarta, zananta ko mayafinta a kan sawayensu don ta goge sawun don kar a gane inda suka nufata, domin ta san za a iya duba ba a ganta ba a biyo sawu. Shine ma'anar kharajtu biha amshi tajurru wara'ana ala atharaina, athar sawu kenan. Haka al-ithru shi ma sawu yake nufi. Ala atharaina, akan sawunmu, zailan mirɗin murhali, jelar mayafi, tana sanya jelar wannan mayafi ko wannan zani murahal wanda aka yi wa zane-zane don ta ɓoye sawayenmu kada a gane. To daga nan ya ce falamma, yayin da ajazna, muka ƙetare sahatal hayyi, farfajiyar ƙabilarsu, muka bar cikin gari, wanta muka kai ga muka isa bina batnu khabtin dhi hiqafin a ƙanƙali, wato muka kai ga batnu khabtin, wato gurin da yake guri ne a kwari ne wanda yake mai natsuwa guri ne. An ce batnu shay'i, albatnu ana nufin gurin da yake kwari ne wanda manyan duwatsu suka kewaye shi. To da haka ya ce muka tike zuwa ga muka je wantaha, muka isa, wantaha bina batnu khabtin, ya isar da mu zuwa ga kwari wanda yake wato mutma'innin, kwari ne wanda yake guri ne mai natsuwa, zi hiqafin, wanda yake ɗauke da tudun rairayi, a ƙanƙal, wanda ya cuccure. An ce hiqaf jam'i ne na al-hiqaf, jam'i ne na al-hiqf, wato rairayi. Akan masa jam'i a bisa hiqab da ahqab, kamar da ya ce Allah ya ce wadhkur akha adin id anzara qaumahu bil ahqafi. Ka gani akan tudun rairayi ne annabi Hudu yawa mutanensa wa'azi. Don haka nan ya ce wanta habina batnu khaftin zai hiqafin a ƙanƙali, muka ya isar da mu, wato muka isa zuwa ga gurin da yake guri ne Mai natsuwa, manyan duwatsu sun kewaye shi, guri ne da yake da tudun rairayi. To a nan muka zauna. Ya ce hasartu, ya ce a ƙanƙal wanda ya cuccure daga al'aƙalu ne. Ya ce da muka zo gun hasartu bai faudai ra'asiha ai jazabtu, sai na janyo bi faudai ra'asiha da gefen kanta. An ce faudar ra'asi, faudahu yani gefen kan, geffa guda biyu na kai. Hasartu bi faudai ra'asiha, ya ce sai na janyo gefen kanta, na kamo shi na jawo. Fatama yalat, sai ta karkato ta taho, ta taho kaina, ta janyo ita ma ta kwanto a kaina. Alayya, ta kwanto a kaina, hazimal kashi, ta kwanto min da, wato ta kwanto da kanta a gare ni. Hazimal kashi, mai shafaffiyar mara ce. In an ce hazim, fa'ilun ne bi ma'ana al-maf'ul, to ba a sanya masa ta'un ba dan a bambance shi da fa'ilun bi ma'ana al-fa'il, domin idan fa'ilun bi ma'ana al-fa'il ne wannan ana iya sanya masa ta'un. Kamar jarihun bi ma'ana al-majruh, kaga za a iya cewa rajulun jarih, imra'atun jarih, a bisa sabanin fa'ilun bi ma'ana al-fa'il, kamar ka ce sami'un bi ma'ana as-sami', sai ka ce rajulun sami' imra'atun sami'atun. Idan kuma kana nufin al-masmu', sami'un bi ma'ana al-masmu', sai ka ce rajulun sami' imra'atun sami' wa hakaza. Da haka ya ce alayya, ta kwanto a kaina, hazimal kashi, mai shafaffiyan mara, wato marar ta siririya ce, a shafa take, ba ta da tumbi. Rayyal mukhalkhali, mai cikakken, wato tana da cikakken ƙwauri, wato ƙwaurinta cikakke ne. An kira ƙwauri da al-mukhalkhal saboda ana sanya khalkhal a wajen, abin ado ne na ƙafa, kamar al-miswar gurin sanya siwar wannan, kamar al-muqallad gurin sanya ƙilada, wato wannan sarƙa. To da aka yi ce tana da cikakken ƙwauri, wato ƙwaurinta ba siriri ba ne, tana da wadatar naman ƙwauri. Yana so ya nuna ma ƙafarta nan ɗinta a cike yake. Ya ce wato yake cewa muhafhafatun, wato in an ce muhafhafa ita ce wacce take mai siririyar mara, wacce take ba ta da ƙiba, wa afwan, muhafhafatun mai siriri, wato mai tattausan ƙugu. Muhafhafatun wacce take da tattausan ƙugu, sannan kuma mararta ba ta yi tumbi ba. Ƙugunta yana da taushi, sannan mararta babu wani tumbi. Za ka iya kamanta ta da irin mace mai matsakaiciyar ƙiba haka. Muhafhafatun mai tattausan ƙugu ce. Baida'u, fara ce ita, ghairu mufadatin, ba mai tumbi ba ce, ba mai teɓa ba ce, ba ta yi wata teɓa ta yi jigida ba, cikinta ya irin sak sato sato ɗin nan. Don haka sai ce tara'ibuha mas'ulatun, ƙirjinta shine tara'ib, wato jam ƙasƙashin ƙirjinta kenan, nan gurin da ake sanya sarƙa, wato gurin da ake sanya sarƙa saman ƙirjinta. Mas'ulatun, wato yana ƙyalƙyali, kassa janjali, kamar madubi. Mas'ulatun yana ƙyalƙyali, yana ƙyalƙyali, kassa janjal, kamar madubi ko kuma kamar zinare. Nan kuma yana so ya nuna maka kamala ta kyawun fatarta da kuma kamala ta cikar nonuwanta, saboda ɗabi'ar mace ce idan nonuwanta sun cika sosai to ƙirjinta yakan yi ƙyalƙyali. Ƙyalƙyalin ƙirjin mace yana ishara da mai cikar nonuwan wannan macen. Shi yasa ko mace ce ta haihu za ga tana samun wannan ƙyalƙyalin ƙirjin, saboda lokacin da take shayarwa nononta yana cikowa sosai, wallahu a'lam. Don haka yake cewa tara'ibuha mas'ulatun kassa janjali, wato ƙashin ƙirjinta, saman ƙirjin kenan, wajen inda ake ɗaura sarƙa, wani ƙyalƙyali yake kamar madubi ko kuma kamar zinare saboda cikar nonuwanta. Ya ce ka bikiril muqanatil bayadi bi sufratin, kamar ka ce ita sabon ƙwai ne wanda aka cakuɗa shi da yalan ƙyali, wato sai zama kamar ƙwai ne, farin ƙwai, ƙwai sabon yi wanda yake fari ne amma kuma an cakuɗa shi da yalo yalo, kamar haka ya launin ta yake. Saboda a wajen Larabawa macen da take fara mai sirkin launin yalo, wannan ta kai ƙololuwa a kyau kenan. To ghazaha namirul ma'i ghayrul muhallali, wato tataccen ruwa shi ya ciyar da ita. Ghazaha namirul ma, ruwa tatacce shine yake haɓaka jikinta, yake gina jikinta.
An gina jikinta da ruwa, wani irin ruwa wanda yake tatacce, ghairul muhallali, ruwan da ba a zuwa kansa, wato ruwa ne wanda mutane ba sa zuwa su gurɓata shi. Tana shan ruwa lafiyayye, saboda wanda yake shan ruwa lafiyayye to ya fi bayuwa ga ya ba da kyawun fata da kyawun launi. To nan yana kamanta ma ita da kyawun fata da wadatar lafiya. Hatta ruwan da take sha ba ruwa ne fiya wuta ne, ba ruwa ne da wanda yake kowa yana zuwa kansa ba. Da haka sai ci gaba da siffanta mana halayyarta a gun, ya ce tasuddu wa tubdi an asilin wa tattaqi binadiratin min wahshi wajrata mudfili, min wahshin wajra ko min wahshin wajrata mudfili. Yace tasuddu, tana dan kautar da kanta gefe, wa tubdi kuma tana bayyana, an asilin ko kuma wa tubdi tana bayyanar da an asilin, wato shafaffen kumatunta dogo, shafaffiyar fuskar ta doguwa. Abin da yake nufi da tasuddu, as-sadu, as-sudud a larabci shine mutum ya kauda kansa can gefe. To nan ita ma tasuddu tana kautar da kanta can gefe. In ta kautar da kanta gefe, wa tubdi tana bayyanar da an asilin, wato kumatunta dogo, tana bayyanar da doguwar fuskarta wacce take shafaffiya, wacce take kumatunta ba mai. Kamar yanzu ne idan mutum ya juyar da kansa can gefe, ya kalli can gefe, babu abin da zaka gani sai gefen kumatunsa. To a ɗabi'ar mutum in mai babban kumatu ne, in ya juya can, in mace kumatunta babba ne, sai ga sai kumatun kake hange. To ita kuma ba haka ba ne, saboda kyawun fuskarta, fuskarta doguwa ce, in ta juya can sai dai ka hango sirantakar wato gefen fuskarta a tsaye dogo gashi nan yana jan hankalinka. Shine ma'anar wa tasuddu wa tubdi an asilin, tana juyar da kanta can alhalin tana bayyana kumatunta wanda yake ko gefen fuskarta wanda take doguwa. Wa tattaqi, sannan tana karewa, binaziratin, da wani kallo, ma'ana tana juyowa kuma ta kallon ta ɗan, idan ta juya ta kalli can wani lokacin sai ta ɗan saci ido na ta juyo ta kalle ni. Shine binaziratin min Wahshi wajrata mutfili, da wani irin kallo, irin kallon da barewa take wa yatta, barewar wajra. Barewar da take zaune a gurin da ake kira da suna wajra, mutfili, wacce take da ɗa ƙarami mai shayarwa. To ɗabi'ar dabba ce takan kalli ɗanta da wani irin kallo na soyayya wanda yake nuni da tsantsar so da wannan dabba take wa ɗanta. To irin wannan kallon wannan na ƙauna da so shi wannan masoyiya take mini. Shine binaziratin min Wahshi wujrata mutfili.